Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba da yan uwa musulmi, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na mai suna Alwasaya Alqur'aniya, wasiyoyin Alqur'ani mai girma, wanda muna cikin wasiya ta bawan Allah Lukman, wanda wasiya ta farko da Allah ta'ala ya ambata cewa Lukman ya yi wa ɗansa. Allah ta'ala ya ce: wa iz qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Allah ta'ala ya ce Annabi Luqman lokacin da yake wa ɗansa wasiya, wa huwa ya'izuhu, lokacin da yake masa wa'azi, ya ce: ya bunayya, ya kai ɗana, la tushrik billah, kada ka yi wa Allah shirka. Me yasa? Inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne mai girma. Wannan ana fahimta abubuwa masu yawa ƙarƙashin haka, cewa wa iz qala Luqmanu libnihi, lokacin da Luqman yake gaya wa ɗansa, wa huwa ya'izuhu, lokacin da yake masa wa'azi. Wannan yake nuna cewa ashe iyaye kamata a ce za a samu gargaɗi da jan kunne daga iyaye zuwa ga 'ya'yansu. Lalle yaro yana tasirantuwa da galibin abubuwan da iyaye suke aikatawa. To amma wannan bai hanawa mutum ya zaunar da yaro ya koya mishi abubuwan da suka dace, cewa i kaza, bari kaza, duk abu da ka gani ba naka ba kar ka ɗauka, abin da aka baka shine naka, ka girmama babba, ka girmama dattijo, ka yi kaza, ka yi kaza. Wannan abu ne wanda yake yaro yana da buƙatar ya rinka jin shi a wurin iyaye. Wannan zai mai tasiri sosai. Ashe iyaye suna wa 'ya'yansu wa'azi a matsayin kun iyaye na gari, su ya kamata su zauna su yi wa 'ya'yansu wa'azi, ba don komai saboda yaro yana ta'allaka da iyaye ko don lokaci, sannan kuma zai yana tasirantuwa da abubuwan da suke gaya mishi. Wasiyar da ya faɗa, karka ce wannan yaro ne ɗan ƙarami, a la yastau'ib, a yana fahimta, sai dai ba lalle ya zamanto yana haddace abubuwa kamar yadda babba yake haddacewa ba, amma yana tasirantuwa. Za ka samu yaro ƙarami ko babba a yanzu akwai abubuwa da dama da zai iya zana ma wanda yana ƙarami abun ya faru, amma kuma ƙwaƙwalwar shi ta haddace, ta riƙe har ya zuwa yanzu. To babu abin da ya kamata a ce mutum ya riƙe kuma ya tafi da shi, domin ana so ya rayu a kan shi kuma ya rasu a kan shi, shine irin imani da Allah, kaɗaita Allah da bauta, da kuma korewa Allah abokin tarayya. Duk abin da yake a matsayin haƙƙi ne na Allah, yaron kai san shi, sannan kuma ya san cewa ba a yi wa kowa sai Allah. Ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗana kada ka yi wa Allah shirka, inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne babba. A nan ka nuna mai munin zalunci, sannan kuma a zaluncin da za a yi gabaki ɗaya babu zaluncin da ya kai shirka. Domin mai shirka shine ɗaukan haƙƙin Allah ka ba wani, domin shine duk abin da yake haƙƙin Allah ne, idan ka ɗauka ka ba wani, ko kuma a'a ka haɗa ɓangare ɗaya Allah ɓangare ɗaya wannan, ko kuma a'a ka caukan ka ɗauka ya zama ka ma daina yin shi ga wani, ga Allah sai ga wani, to duk wanda ya haka ya yi shirka. Ita ibada duk abin da aka halicci ɗan adam dan shi, ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda, suna ne wanda ya game duk wani abu da Allah ta'ala yake so kuma yarda da shi, min al aqwali na maganganu, wal af'ali da ayyuka, az-zahira wal batina, na hili da kuma na ɓoye. Shi ake kira da suna mi? Shi ake kira da suna ibada. To duk abin da yake wannan ne, to ba a yi wa kowa sai wa sai Allah. Idan ku ɗan adam ya yi wa wani, kamar misali sujada ko dogaro ko na abu makamancin haka, ko mutum ya rinka ji a zuciyar shi cewa in wane ya yarda da ni to duniya ta yi kyau, idan wane ya hushi da ni shikenan al'amura na su yi wannan. A'a, me wannan siffa shine Allah. An samu wani mutum ya zo gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa ya Muhammad ukhruj, ya kai Muhammad huto, ina jiranka. Annabi yayi jinkiri bai huto ba saboda yana da su bukatun shi bai kammala ba. Sai ce ukhruj ya Muhammad, ya kai Muhammad ka huto, fa inni rajul, ni wani mutum ne wanda madhi zainun wa dhammi shainun, duk wanda na yaba shi to ya zama ya samu ado, sannan duk wanda kuma na yi masa zambo to ya ko shakka babu ya riga ya yi ya samu aibi, ya muzanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kazabta, ƙarya kake, zaka huwa Allah, mai wannan siffa shine Allah ba mutum ba. Allah ne in ya yaba duk duniya ko da kowa bai yaba ba, yabon ya yabu, kuma kowa yana iya dawowa ya so wannan abu. Idan kuma Allah ya ƙi abu, ko kuma Allah ta'ala ya sanya abun ya zamanto bai karɓu ba, to ba wanda ya sa wannan abun ya karɓu. Don haka yarda da duk wani abu da za a iya cewa haƙƙi ne na Allah ko Allah kaɗai ake yi wa, to haramun ne, haramun ne, haramun ne ka yi wa wani ko da ma mala'ika ne. Haƙƙin Allah, ita ibada haƙƙi ne nawa? Na mahalicci. Ba wanda zai ce mala'ika halicce shi, ba wanda zai ce ɗaya daga cikin annabawa halicce shi. Don haka biyayya ga Allah ta'ala Da biyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ana yi ne dan wa? Dan Allah, kuma Allah ta'ala shine mai biya. Dan haka ita shirka shine cewa haɗa Allah da wani cikin wani abu wanda yake khususiyar Allah ne. Daga mutum ya wannan ya yi shirka. Sannan kuma Allah ta'ala ya alƙawalin ba zai yafe shirka ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah alƙawalin duk wanda ya mutu yana shirka ba zai yafe masa ba. Amma wanda ya rasu da wani laifi wanda bai kai shirka ba, Allah yana iya yafe mushi ma liman yasha'u, ga wanda Allah ya ga dama. Kenan ba wai duk wanda ya rasu ba ne baya shirka yake da garantin Allah ya yafe masa, a'a, sai ce liman yasha, ga wanda ya ga dama. Amma shi mai shirka, wanda yake wa Allah shirka, Allah ne alƙawalin cewa ba zai yafe ba, abun da ya gagari Allah. Amma Allah ya alƙawalin cewa duk wanda ya mutu yana shirka to Allah ba zai yafe masa ba. Me ya kamata dan adam ya ƙoƙarin ya roki Allah ta'ala ya kare masa imaninsa kada ya shirka. Shirkan nan kala biyu ce. Akwai babbar shirka wadda take hudda mutum daga cikin musulunci, akwai kuma shirka karama wanda dukkaninsu haramun ne, sai dai kuma matsayin kowane daga ciki da muninta ya sha bamban. Ita babbar shirka duk wanda ya mutu yana yi to faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Duk wanda ya mutu yana babbar shirka makomashi ita ce wuta, inji Allah. Sannan kuma babu wani wanda zai taimake shi, domin mi ya yi zalunci, ya ɗauki haƙƙin Allah ya ba ma wani. Amma ƙaramar shirka mice ce? Ita ce riya. Shine mutum ya yi wani abu da ake yi dan Allah amma dan mutane su gan shi ya yi, bayi da manufar ya samu ko da lada ɗaya a wurin Allah. Manufar shi shine wasu su gani su yaba. To in aka zo kiyama Allah zai ce ana agana shuraka an shirk, ni ne mafi wadatar abokanan tarayya idan aka haɗa ni da wani. Duk wanda ya wani aiki ya haɗa ni da wani muraba, Allah ta'ala ya ce taraktuhu wa shirkahu, zan bar shi da shi da wanda ya wa shirka ya je biya shi. Amma abin da aka yi dan Allah shine Allah ta'ala yake amsa. Amma abin da aka yi dan wani ko kuma aka yi dan Allah kuma dan wani, to Allah ta'ala baya amsa. Amma akwai wani abu guda ɗaya wanda ba shirka ba ne. Misali, ya tabbata a hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya ce ya Rasulullah, mutum ne zai yi aikin alheri, Allah ya nufata, Allah yake nufi da aikin nan da yi, sai zamanto mutane suna yabon wannan aikin da ya ko suna yaba shi a sanadiyar wannan aikin. Wannan baya daga cikin shirka. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tilka ajilu bushral mu'min. Wannan baya cikin shirka. Amma ya zamanto ibtida'an tun a karo na fari mutum ya gina abun ne akan yayi wa Allah ta'ala shirka ko kuma dan wani ya gani ya yaba. Akwai kuma wani abu mai kama da wannan mai suna sum'a. Shi ba gani ake ba, labari ake ba da. Mutum ya zo yana magana akan wata ibada da yi da daddare dan mutane su yaba cewa wane mai ibada ne, wane nagari ne, wane kaza ne, wanda wannan bai halatta ba. Yan uwa masu daraja, shirka laifi ne babba wanda aka ɗauki shugaban halittu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya ce mishi la in asharakta la yahbatanna amaluk. Da za ka yi shirka, Allah ta'ala ya ce da aikin ka ya rushe. Allah ya san ba zai yi ba, amma Allah ta'ala ya dan ya nuna ma cewa doka daga gida take farawa, kuma da a nuna ma cewa ba wanda ya fi ƙarfin wannan dokar, sai aka fara da ma'aiki. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam zababben zababbu ne a cikin annabawa da manzanni, ba a irin shi ba. Shine wani yana yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha'u. Irin Annabi Muhammad a da can Allah bai yi shi ba, kuma a nan gaba Allah ta'ala ba zai yi shi ba. Fiyayyen halitta kenan, farin jakada, babba dan Abdullahi. Amma shi Allah yake gaya wannan, ana gayin wannan ne gare shi, ba da shi ake ba kai tsaye, ana nufin al'umma shi. Idan kai mabiyin shi ne, shi da yake matsayin shugaba, shi da Allah ya san zahirin shi da batinin shi, ya bi zahirin ya bi batinin. Allah ta'ala ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Ɗabi'un shi ma na gari ne. Allah ta'ala ya ce ɗabi'un shi ma rahama ce ga al'umma. Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr wa iza azamta fatawakkal ala Allah. Da haka yan uwa masu daraja, lalle mutum ya ƙoƙarin nuna wa 'ya'yan shi me ake ce ma tauhidi, me ake cewa shirka. Domin idan mutane mutum bai san shirka ba, tauhidin kawai ya sani. Idan mutum bai san abin da yake wannan ba, to kamar ka koya mutum arwalla ne baka ga mai nawaqidul wudu ba. Zai iya arwalla ya aikata ɗaya daga cikin abubuwan da za su warware arwalla kuma ya je ya sallah, yayi mi yayi a banza. To haka mutum zai iya jin fada'il, wasu ayyuka masu lada da sauransu yayi, bai sa abin da yake rusa lada ba, shine shirka. To sai zamanto yana yi, ya tashi a gobe kiyama babu lada ko ɗaya. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Za a zo da aikin amma kuma ya zamanto kura abin shekewa, saboda me? Saboda shirka ta shiga ciki. Da haka yanda kake ƙoƙarin koya mutane ƴaƴanka a bauta wa Allah, idan ka ce musu ku bauta wa Allah, sai ka ce ka ku saba wa Allah.
Ku kaɗe ta Allah, kada ku yi wa Allah shirka. Shine Lukman yake gai a nan cewa ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗana kada ka yi wa Allah shirka. Saboda mi? Inna shirka la zulmun azim, domin shirka zalunci ne babba. Daga cikin shirka, yan uwa masu daraja, tsafi da zuwa wurin boka da bokancin kanshi. Duk mutumin da ya je wurin boka ko mai tsayi ko malamin duba, ya buga ƙasa ko ya ja tabzi ko wani abu da sunan da ya bashi sa'a ko labarin abin da zai biyo baya ko labarin wani abu na gaibi, idan ya gaskanta shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faqad kafara bima unzila ala Muhammad, ya kafirce abin da aka sauka wa Annabi Muhammad. Shine mi? Shine Alqur'ani. Idan da zai je tambayi boka, ina so zan yi abu kaza, akwai sa'a ko ba sa'a? Sai mutumin nan ya ce, boka ya ce mishi a'a, kar kai. Shi kuma yana sa abun nan, ya karyata boka a nan, ya je yi. Tunda boka bai gaya mishi abin da yake so ba ne, shi yasa bai amsa ba. Da ya gaya mai abin da yake so da ya amsa. Shi ma wannan hadarin shine ya rasa sallah ta kwana 40, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallah ta kwana 40 akalla sallah 200 ce, domin a kowane yini ɗaya kana yin sallah so nawa? So biyar. 40 so biyar shine sallah 200. Malamai suna magana akan asar ɗin da ya zo akan cewa duk mutumin da ya rasa farilla guda ɗaya a kiyama sai ya je da nafila 70 tukun za ta amshi, za ta cike wannan gibin. Azahar ce baka yi ba da gangan har lokacin ta ya wuce, baka samu dama kai ba da gangan, ba wani uzurin komi, to sai ka yi nafila 70 tukun za su cike ma wannan gibin. To sai aka zo aka ce irin wannan nafilar 70 so biyar kuma so 40 akan zuwa wurin boka kawai da neman duniya. Wannan yake nuna ma hadarin mi? Hadarin shirka. Shi yasa duk abin da aka ce shirka ne kakai, duk abin da aka ce ma tsafi ne karkai. Wani kuma ne duniya ce ake nema. Dama ba wanda za a ce ya je yana neman zai tsafi dan ya samu lahira. Duniya ce zai samu, ana ake samu, ana ake barinta. Ba wani wanda za a ce gashi nan saboda kwarewar shi a bokanci ko a tsafi bai mutu ba. Idan boka zai mutu, to ina mai zuwa ga wurin boka? Matsalar shine cewa ba mutuwar kaɗai ba, ita mutuwar wai a me aka ƙare shi da kowane lokaci ya kamata ɗan adam ya duba wa kanshi kyakkyawan ƙarshe. Allah ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku yarda mutuwa ta zo muku face kuna musulmi. Shi kuma wanda yake wa Allah shirka, musamman shirka babba, to zai je wa Allah ne in dai bai tuba ba a matsayin wanda ba musulmi ba. Da haka yan uwa masu daraja, yana da kyau mu koyi da Lukman wurin ƙoƙarin tarbiyyantar da 'ya'yanmu da nuna musu abubuwa ɗaya bayan ɗaya. Lalle ba a tarawa lokaci ɗaya, amma ka fara da mafi mahimmanci ka nuna wa 'ya'yanka domin su bi Allah ta'ala, domin biyan Allah shine zama lafiya duniya da kiyama. Bin Allah shine maganin wayo Allah. Fatan mu Allah ta'ala ya karɓa muna, kuma Allah ta'ala ya kare mana imanin mu, ya kare mu daga shirka. Allah ta'ala ya ba mu tauhidin da za mu riske shi da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحبك يا الله في الفقر والغنى، أحبك يا الله في اليسر والعسر، أحبك يا الله في الفقر والغنى، أحبك يا الله في اليسر والعسر، أحبك في دقات قلبي وأنسه، فحبك زاد الروح في سائر العمر. هو الحب يا الله، هو الحب يا الله، هو الحب يا.